Addu'a ta uku da ake bayan sallan farilla shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir wa la hawla wa la quwwata illa billah la ilaha illallah la na'budu illa iyyah lahun ni'ma wal fadl wa lahu thana'ul hasan la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun. Wannan hadisi asali riwaya ne na sahabi al-Mughira ibn Shu'ba. Hadisi ne da yake muttafaqun alaihi tsakanin Imam al-Bukhari da Imam Muslim, Allah ya musu rahama. Bukhari rahimahullah ya kawo shi hadisi na 844 cewa fiyayyen halitta in ya idar da sallah yana karanta wannan addu'a: la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shine ba abun bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai ne bai da abokin tarayya. Sannan lahul mulku, mulki nasa ne, wa lahul hamdu, yabo da godiya nasa ne, wa huwa ala kulli shay'in qadir, akan komai da komai shi mai iko ne. La haula wala quwwata illa billah, babu dabara babu ƙarfi sai ga Allah. Dabara ba ta da amfani a wurin Allah, ƙarfi bai da amfani. Sannan kuma la ilaha illallah sai aka ƙara maimaita babu abun bauta da gaskiya sai shi. Waɗannan addu'a da ta biyu da ta uku duka suna fara da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ita ta biyun da muka yi wanda ta kare da Allahumma la mani lima ataita, shi la ilaha illallah din zuwa huwa ala kulli shay'in qadir, a wata riwaya ana maimaitawa sau uku. Sai a ce la mani Allahumma la mani lima ataita wa la mu'tiya lima mana'ata wa la yanfa'u dhal jaddu minkal jadd. Wata riwaya ya kawo kafa ɗaya, dukkaninsu sun inganta. Don haka wala na'budu illa iyya, ba ma bauta wa kowa sai kai kadai. Wala na'budu illa iyya, ba mu bauta wa kowa sai shi Allah din. Saboda mai mun ce la ilaha illallah, ai wala na'budu illa iyyahu kenan, shi Allah kenan. Lahun ni'ima, ni'ima tasa ne. Wa lahul fadl, falala nasa ne. Wa lahu sana'ul hasan, sannan as-sana yabo alhasan nasa ne. Menene alaƙar da ke tsakanin as-sana da almadhu da alhamdu da ashukur? A ƙa'ida an ce as-sana ya haɗa dukkan sauran guda uku. Almadhu sai ka ce yabo, alhamdu sai ka ce yabo da godiya, ashukuru kuma sai ka ce yabo da godiya da yake cikin aiki. So daka da almadhu da alhamdu da ashukuru duka sun shiga cikin as-sana'ul hasan. La ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Mukhlisina, muna masu tsarkakewa, lahu gare shi, addin shine addini. Wannan kuma iya tabbatar da tauhidi. Shi wannan yake bayyana mana dukkan aikin da aka yi wa Allah, in ba a yi don Allah ba, ba a tsarkake aikin don Allah ba, Allah baya karɓansa. Aikin da kadai Allah yake karɓa shine wanda aka yi shi da ikhlasi. Idan ba don Allah aka yi ba, Allah ta'ala baya karɓan aiki. Shi yasa ya ce fa'budillaha mukhlishan lahu din ala lillahi dinul khalis. Wani sura zai zama? Zumar, aya ta nawa? Haba ustaz, haba ustaz. Na'am, aya ta biyu da ta nawa? Da ɓangaren ta uku ko? Walau karihal kafirun, ko da kwa kafirai sun ki, za mu tsarkake addini zuwa ga Allah. A mafiya yawan lokaci waɗanda suka kafirce Allah ba su bukatan su ga musulmai suna tauhidi. Su burinsu shine yadda suke shirka, musulmi shi ma ya shirka a cikin ibada. Shi yasa wannan yasa idan mutum bai yi sa'a ba, in matsoraci ne, baya iya yin addini gaban waɗanda suke ba musulmai ba, kuma yake tsoron tsangwamarsu. So musulmi na kware baya tsoron addini. Addininka don Allah ne, ba ka jin tsoron yinsa a gaban kowane mutum a duniya. Sannan a wajen bautanka ga Allah, yabon mai yabo bai isa ya sa ka ƙara ba, zagi da ƙiyayyar mai ƙiyayya ba ta sa ka rage ba. Me dalili? Don Allah kake yi. Babu ɗan adam a dictionary ka in ya shafi tsakaninka da Allah, kawai tsakaninka da shi da ya halicce ka ne. Shine ikhlasi na ibada. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana ƙari cikin ikhlasi. Na'am, addu'a ta gaba kuma ta 69 a wannan littafi insha Allah. Na'am.
سبحان الله والحمد لله والله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله.
سبحان الله.
والحمد لله.
والحمد لله.
والله أكبر.
والله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
وحده لا شريك له.
وحده لا شريك له.
له الملك وله الحمد.
له الملك وله الحمد.
وهو على كل شيء قدير.
وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، سبحان الله والحمد لله والله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Wani sahabi ya kawo hadithin nan? Abu Huraira au Ka'ab bin Ujra. Jazakallahu khaira. Hadithin kuma waye ruwaito shi? Ya zo a takardu da yawa. Muslim ya kawo, Abu Dawud rahimahullah ya kawo, Imamun Nasa'i ya kawo, da ɗan bambancin kalma ɗaya biyu ko abin da ya kama da haka. Iya cikin Sahihu Muslim, hadithi na 597. Wannan kuma shine zikiri da muka saba bayan sallah na tasbihi: subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Shi yasa ya ce thalathan wa thalathin, shine 33, bi ma'ana 33 times. Sai ka yi subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33. Mafhum? Tayyib. Kowanne za a yi shi sau 33: subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar. Each one za a yi 33 times. Sai kuma na cikaton 100, sai ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ba abun bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai, bai da abokin tarayya, mulki nasa ne, godiya tasa ne, shi akan komai da komai mai iko ne. Wannan su ne azkar da muka saba. A ƙa'ida suna da fiskoki kaman ɓangaren karanta su akwai guda biyu. Wanne inganta a ciki? Kana iya cewa subhanallah walhamdulillah Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah Allahu akbar, ko kuma kai ta subhanallah, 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 ka kammala 33, walhamdulillah, walhamdulillah, walhamdulillah 33, wallahu akbar, wallahu akbar, Allahu akbar 33. Wanne fi inganta? Na biyu ya fi shahara a wurin sahabbai, amma na farko shi ma ya inganta. Ba dole ne sai ka yi kowanne 33 ka fara na biyun ba. Kana iya yin su duka a jere 33, ce subhanallah walhamdulillah Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah Allahu akbar. Kuma in kana yi fa kana bin ma'anan ne. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Subhanalladhi asra bi abdihi laylan من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Isra'i aya farko. Kaga ita surar ma da subhanallah ta fara, tsarki ya tabbata wawa ga Allah. To sai ka ce subhanallah, zuciyarka na kulla tsarki ya tabbata ga Allah. Walhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Wallahu akbar, lalle Allah shi mai girma ne. Mafhum? Tayyib. In kana tasbih sai ƙarshe sa kar ayi sauri yayi yawa. Subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, subhanallah. Gaskiya bai yi ba. Irin wannan tasbihi ne Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alaihi yake cewa istighfaruna yahtaju ila al-istighfar. Yace shi istighfarin da muke yi shi ma ya dace a masa istighfari.
Shi da kansa iya buƙatar amar istighfari, shi istighfarin. Amin. Wai shi istighfarin da kansa ya cancanci shi ma a masa istighfari saboda kuskuren da ake ci. Kawai ka astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ha ba jama'a, kai ma baka san me kake faɗa ba bare wanda yake ji. Kuma shi fa istighfarin ba wai faɗan baki ba ne, bakin yana faɗa, zuciyar na bin ma'ana, kuma tana tabbatar da abin da kake faɗa ga Allah subhanahu wata'ala. Har ma kana comparing da ayyukanka, kana kalubalantan kanka inda ka kasa don ka gyara a gaba. Sannan shi wannan istighfari din, ko kuma in ce zikirin, yana da fuskoki guda nawa a ɓangaren adadi? Wa zai iya bani waɗanda ya sani? Guda uku. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. To na dai tuna shida yanzu. Kana iya cewa, bari in baku guda shidan nan tuna. Kana iya cewa subhanallah 33, wannan a ɓangaren adadi kenan. Walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir guda ɗaya ya zama 100. 33 a tara 33 a tara 33 a tara da ɗaya 100 ne. Sai siffa ta biyu, kana iya cewa subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 34. Kaga 33 a tara da 33 a tara 34 ya zama 100 shi ma. Sai siffa ta uku, kana iya yin subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, sai ka tsaya ba sai ka ƙara wani abu ba. Kaga 33 a tara da 33 a tara 33 ya zama 99. Wannan duka fuskoki uku sun zo a cikin Sahihu Muslim. Wannan da ke littafin ya zo hadisi na 597, sai ɗayan da na kira na biyu ya zo a 595, sai na ƙarshen da na kira zo a 596. So waɗannan dukkaninsu uku sun inganta a Sahihu Muslim. Sannan akwai ƙarin na huɗu. Shi kuma ƙarin na huɗu, ka yi subhanallah kafa 10, walhamdulillah kafa 10, wallahu akbar kafa 10. Mun samu siffa nawa? Mun samu siffa ta huɗu. Siffa ta biyar, subhanallah kafa 11, walhamdulillah kafa 11, wallahu akbar kafa 11. In ka tara zama nawa? 33. Wanda muka kira na hudun kuma in ka tara zama kafa nawa? 30. Duka sun inganta. Su ma wannan Imam Muslim ya kawo su. Hadisi 594 da 593. Sai na ce akwai na shida ko? Sai na shida, sai ka ce subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwwata illa billah wallahu akbar kafa 25. Subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwwata illa billah wallahu akbar, sai ka yi sau 25. So kaga kenan subhanallah walhamdulillah addu'a ɗaya zaka karanta su 25, amma a cikin zaka ga ɓangare huɗu ne da ita. Subhanallah ɓangare ɗaya, walhamdulillah ɓangare na biyu, wala haula wala quwwata illa billah na uku, wallahu akbar na huɗu. Kaga 25, 25, 25, 25, ka tara zama nawa? 100. Amma sai karanta shi a subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwwata illa billah wallahu akbar. Shi kuma yana cikin Sunan na Imamun Nasa'i, hadisi na 1350. So kaga waɗannan su ne fuskoki shida da dai nake tunawa. Akwai wanda na manta? In babu sai mu ci gaba insha Allah. Sannan a wurin yi kan na manta, babu kokwanto yin azkar ɗin nan da yatsa ya fi falala a kan yi da carbi. Amma da ina da fahimtar riƙe carbi bid'a ne, amma yanzu ba ni da fahimtar haka.
Allahu Akbar.
Eh, zan yi wa kaina tufka da warwara ko? Eh, a addini ba mu da fargaba, duk abin da muka ga hujja sai mu watsar da wancan. Da mun yi zafi akan riƙe carbi bid'a ne, amma gaskiya yanzu ba na yi.
Saboda na ga hujjojin da ke nuna cewa kai tsaye ba biɗa ba ne, amma kuma ina tsaye akan cewa yi da yatsa ya fi falala. Wannan ko ba da kokonto, wanda ya koyi da yatsa ya fi falala. Wani zai ce maka to ai zai bata, ka ba shi ₦100,000 take zai irga bai bata ba. Ai ba mu yi kanmu adalci, a irga kuɗi baya bata, amma daga ka ce an kira Allah sai ce wai anan zai bata. Duk masu cewa wai in an yi da yatsa bata nan, ka ba shi kuɗi baya bata. Ɗauki kuɗi tsofi, 'yan 50 50 da 'yan 100 100 da 'yan 500 500 da 'yan 1,000, wallahi zai irge maka su. Ka ce in ya irga daidai nasa ne, ba kaga iya buga lissafi. Sai ka ga ya tsaya shi kada ya ce maka 'yan 50 50 50 ɗin nan fa guda ɗaya ɗaya na irga an samu guda 15, kaga ya zama kenan ɗari nawa? 700 da nawa? Da 50. Shi kada zai baka wannan. 'Yan ɗari ɗari na samu guda 21, ya zama nawa? 2,100. In ka tara da wancan ya zama 3,100. Haka zai maka. Amma in ka ce wai ambaci Allah, wai anan ba za a irga ba. Eh, da yatsa nake yi saboda ina ga yafi falala, kuma ya dace ne abin da yafi falala. Amma da muke zafi mun ga carbi ma kwaciya muke.